Burinka ba zai cika ba na mai da Amurka babbar ƙasa ba tare da ƙasar China ba, in ji Xi Jinping ya faɗa wa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Yayin da shi ma shugaban ƙasar Amurka ya ja da baya a yaƙin kasuwanci da yake yi da China, ya ƙara da cewa, muna da buƙatar juna domin amfanar juna kai tsaye da kuma amfanar 'yan ƙasashenmu. Wannan jawabi ya nuna wani sauyi daga ɓangaren Donald Trump, kuma hakan zai iya zama wata babbar alama ce ta sabon salon dangantaka ta ɓangaren tattalin arziki tsakanin Amurka da China. Tun bayan fara wannan yaƙi na kasuwanci a shekarun baya, Amurka ta ƙaƙaba haraji da kuma takunkumai akan kayayyaki da ke shigowa daga China, lamarin da ya haifar da tashin farashin kaya da kuma durƙushewar kasuwanni musamman a Amurka. A yanzu dai Trump ya nuna sassauci, yayin da masana suna ganin hakan yana iya kasancewa wani yunƙuri ne na rage matsin lamba da ɓangaren tattalin arziki na cikin gida, kuma ya ƙara jaddada aniyarsa na haɗin gwiwa da Beijing domin farfaɗo da masana'antun kasuwanci tun bayan lokaci da ya kasance sun durƙushe a Amurka. A gefe guda kuma, kalaman shugaban ƙasan China na ba za a iya mai da Amurka babba ba ba tare da China ba. So don haka dole sai kun haɗa kai da mu kafin ku girmamar da ƙasar ku ta kai inda kuke so ta kai. Da kuma cewa Beijing tana ganin kanta a matsayin muhimman abokiyar hulɗa ga kowace ƙasa, har ma da Amurka. Idan wannan sabon salo ya ɗore, yana iya buɗe wani sabon shafi na fahimtar juna tsakanin manyan ƙasashen guda biyu wanda zai rage tashin hankali ta ɓangaren kasuwanci ya kuma taimaka wajen daidaita tattalin arziki na duniya baki ɗaya. Me yasa Amurka ke da buƙatar China? Muhimman dalilai su ne: ƙasar China tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashe da suka fi kowace ƙasa a duniya samar da kaya masu rahusa, yayin da Amurka kuma ta fi kowa wato adadin tarin jama'a masu buƙatar China. China ita take haɗa kayan, amma Amurka ita take shigar da kayan. To don haka asalin kayan da Amurka take samarwa sun masu kansu 'yan ƙasan Amurkan tsada, to yayin da China take samar da irin wannan kayan da kuma farashi mai rahusa. Don haka wannan matsi ya shafi 'yan ƙasa baki ɗaya, wanda har 'yan ƙasa suke sukan shugabancin Amurka akan wannan dalili na lallai sai an samu daidaito domin amfaninsu. Kasuwanci da kasuwa, trade market. China ita ce ɗaya daga cikin manyan ƙasashe na abokan cinikayyan Amurka da kayayyaki na sassan ma'aikatu da kuma zama wani jigo a fannin kasuwanci da cinikayya. Hakan yana nufin cewa rage mu'amala da ita zai jawo tsadar kayayyaki ga masu amfani da su a Amurka da kuma raguwar damar kasuwanci ga fannonin masana'antu na Amurka. Musamman kayan lantarki da magunguna, wato masana'antu da yawa na Amurka sun dogara ne da sinadarai na sassa da kuma hada-hadar samar da kayayyaki daga China. Baya ga haka kuma, rahotanni na gwamnatin sun nuna cewa muhimmancin sake gina tsarin samar da kayayyaki ba tare da rushewar haɗin gwiwa ba, wato al'amari ne wanda ya kamata a maida hankali a kai mai ɗorewa, domin ɗan jinkirin da aka yi, masana'antu sun shiga wani yanayi wanda ba a fatan su ƙara komawa yadda suke a da, kamar da rahotannin suke nunawa. A ɓangaren kuɗaɗe da kuma wato harkokin treasury finance, China tana nan a matsayinta na gagarumar ƙasa mai riƙe da biliyoyin daloli cikin takardun gwamnatin Amurka, US Treasuries. Wannan dangantaka ta kuɗi tana rage girman tashin hankali na ɓangaren kasuwanci na duniya, duk da cewa adadin yana sauyawa lokaci zuwa lokaci, kuma wannan ya sa akwai wato al'amura na jituwa a tsakanin ƙasashe guda biyun ta fannin kuɗi. A ɓangaren kayayyaki da kuma mahimmancin wato critical mineral, rare earth da kuma ɓangaren fasaha. China tana da babban iko a fannin samar da wasu muhimman kayayyakin fasaha, musamman rare earth, da kuma amfani da wasu al'amura wajen ƙera wasu kwamfutoci da na'urorin soji, ɓangaren AI, ɓangaren leƙen asiri da kuma sauransu. Amurka kuma ita ce wato ta jagoranci shugabancin matakai na ci gaban wato waɗannan al'amura. Hakanan kuma da kuma haɗin gwiwar musayan albarkatun ƙasa da kuma ma'adanai, wato hakan yana da matuƙar muhimmanci a ɓangarorin ƙasashe guda biyun, yayin da Amurka ta fi buƙatar China 100%. Daidaituwa ta ɓangaren tattalin arziki da tsaron duniya. Babban ƙarfin tattalin arzikin China ba yana nufin cewa duk wata babbar takaddama tsakanin ƙasashen zai shafi kasuwancin duniya ba ne kamar yadda aka daidaita wannan al'amura. Hakan fa ba zai kawo wato tsaiko a ɓangaren da China take marawa Rasha da Iran baya ba. Sannan Amurka ita ma ba za ta daina marawa NATO baya ba. To amma fannin tattalin arziki da ya zama jama'a za su rayu a kai, wanda kuma hakan ya zama gagarumin ƙalubale ne ga Amurka, to wannan suke so su cire a gefe. Duk wata takaddama da za ta faru a ƙasashe guda biyun, to fa ba zai shafi wannan ba yayin da Amurkan ta ji jiki a wannan karo.
Farashin makamashi da kuma samar da kayayyaki, wato al'amuran zai zama na gagarumin al'amari wanda shi ba zai zama na an taɓa shi ba. Saboda haka samun hulɗa mai tsari tsakanin Amurka da China yana taimakawa wajen kwantar da hankali a ɓangaren kasuwanci da kuma rage haɗarin rikici na ɓangaren tattalin arziki. Ɓangaren ilimi, fasaha da kuma musayar mutane, ɓangaren karatu wasu je China wasu kuma ɓangaren Amurka, yayin da masana da ke fannonin fasaha suna hulɗa tsakanin ƙasashe. Musayar ilimi, zuba jari wato R&D da kuma kasuwanci ɓangaren fasaha da kuma kowane ɓangare ke amfana da juna, da wannan alaƙa take taimaka musu wajen bunƙasa ɓangaren ƙere-ƙere da samar da sabbin damar aiki gaba ɗaya. A taƙaice dai Amurka ta fi buƙatan China, ba kuma tana buƙatan China ne a fannin siyasa kawai ko ɓangaren tattalin arziki ba. Akwai gagarumin dogaro ta ɓangare masu muhimmanci ƙwarai da gaske, ɓangaren kuɗi, fasaha da kuma samar da muhimman kayayyaki a masu rahusa. Saboda haka duk wani yunƙuri na rabuwa daga ɓangarori guda biyun, to hakan zai zama na cewa rauni ne ga Amurka, kuma hakan zai buƙaci tsari mai kyau yayin da domin rage wannan illa ga ɓangaren kasuwanci da kuma yunƙurin durƙushewar fasaha a ɓangaren Amurka yayin da suka samu takaddama da China. 'Yan uwa, yaya kuke ganin durƙusar da kai da ƙasar Amurka ta yi wa Rasha? Shin siyasar duniya ina take neman karkatawa ne? Wane ne super power ne? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Kada ku manta ku mana share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.